صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا رب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wa musulmi Musa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ku tawo wannan majalisi mai tumbar albarka. Idan ku manta ba, baya mun ji bayani a game da Isra'i na muka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zo har ya isa zuwa ga cewa Sidratul Muntaha, wanda ita ce da muka ji cewa inda Jannatul Ma'awa, nan ne Aljannatul Ma'awa take. Ina Allah ce a nan dai aljanna ba wanda zai iya siffanta ta a wajen kyanta. Domin ita akwai abin da ido ne ba taɓa gani ba, akwai abin da kunne ba taɓa ji ba, kuma abin da ba zai zuciya ba taɓa ɗarsan tsammanin za ta samu kuma sai ta samu. A nan dai aljanna sai ka samu. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da bakinsa da nuna yanayin kyau na aljanna, wasu fanta saboda sun haka ba. Da kuma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isa ya kai zuwa ga fadan Allah subhanahu wa ta'ala. Tufa a fadan Allah ne subhanahu wa ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun isa, mala'ika Jibrilu kafin su kai, mala'ika Jibrilu isan shi ya dakata inda Allah ya sa nan ne gwajin tsayin shi inda zai tsaya. Mala'ika Jibrilu kafin manzon Allah ya tafi har ya je zuwa ga fadan Ubangiji, mala'ika Jibrilu ya ce manzon Allah, to a nan ne fa matsayin shi, iyakan shi ba zai ƙara kewa ya ƙara tafiya, nan ne inda Allah ya tsayar da shi. Da ka sai in ya Rasulullahi ka ci gaba tafiya. Allah ya ce ai kuɗin jagoran tafiya ko ka san gurin. Ce a nan fa Allah ya tsayar da ni gaskiya. Manzon Allah sai da in ka tafiyansa. Allah ya ce to yanzu in ba ka da wata buƙata gurin Allah? Sai ya ce mala'ika Jibril ya mashi ya ce ya Rasulullahi, abin da ka kirfi yanzu ka rama ma kakanka ne Annabi Ibrahim. Abin da ya faru da shi lokacin da ya sassare kawunan gumakai, da ya sassare musu kawunan sai ya ɗauko gatarin ya sa a kan babban nan ɗan babban, ya ce babban ne. Suka haɗa wuta da aka tabbatar musu da bai shi ne zai musu wayo, ya ce musu ai babban ne. Suka haɗa wuta iya wuta, tabo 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 tabo, wanda tararanta ba shiganta tararinta ma ko tsuntsu daga can sau mun san dai tsuntsu ko ba ƙasa ƙasa ke yi ba idan yanzu zai tashi ba, kuma iya nan ban can tsibira tsuntsu to duk saman shi idan wannan wutan da aka buga ta tsuntsu tun daga sama sai ya faɗo fat tarari ta buga wutan nan. Da za a sa Annabi Ibrahim ba sun ɗauko shi bane wai cibi cibi a wulla shi ba, igiya suka samu ƙasa suka sa suka samu suka buga suna nesa tun kafin ya ƙara sa yin tsumbula cikin wannan wutan. Allah ya aiko mala'ika Jibril ya ce ya ɗauko shimfiɗa ya shimfiɗa masa, sa iska wanda ya koyi shi idan ya zo na ba zafi zai dinga ji, iska zai dinga ji tana tasowa kan AC. Da aka Jibril tun kafin Annabi Ibrahim ya faɗa ya komai. Kawai dai Annabi Ibrahim ya dira ne kas akan wannan abun zaman nashi, yana jin iska kullum ba zafi. To a ganinsu yana ƙonuwa, yana ƙonuwa ne shi dai iska kawai yake ji shi abunsa ba komai ba. To a lokacin zan tafi na ce mishi bai da wani saƙo a wurin Allah, da shi ba zai iya zuwa ba, ga iyakan shi na nan ƙasa. To ni ma ya Rasulullahi yanzu ka ga iyaka na, ka ga mun ka ga cewa abin saƙon da nake da shi Da ya rasu da wani sako da nake da shi a wurin Allah subhanahu wataala. Allah ya ce ta Allah ci tafiya, yana tafiya, yana tafiya har ya kai zuwa ga fada na Ubangiji Allah subhanahu wataala. Manzon Allah ya nemi cire takalminsa, Allah ya ce tako da takalmin. Allah ya tako da shi, Allah ya zo na bayan ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce mishi kusanto. Allah ya ce sun madana fatadalla faka na ƙaba ƙausai ne a ƙwadana. Ya kusanta, ya ƙara kusantowa, kai sai ya zamo cewa kaman abin kibiya ne. Musa abin kibiya da wannan sandan ya yake, ai kaka kusa kusa yake ko da shi. To manzon Allah ya ce ma kai audana ma ya ma fi shi kusanta nan haka ya kusanta kusantowa fa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah bayan ya zo ya durƙusa ya sujjada, kafa goshin shi a ƙasa, sujjada zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Kirari ga Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Manzon Allah ce assalamu alaika wa ala ibadillahi salihin. Na ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Kuma mala'ika Jibrilu sai ya ka shi kuma a lokacin sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya shi da ban bauta da gaskiya sai Allah, kuma manzon Allah manzo ne na Allah subhanahu wa ta'ala. To anan kuma wasu malamai sun shigo da bakin su ce kawai ba suka ce wannan tsakanin Allah ne da manzon Allah kawai, Allah shi ya san me faru. In Allah yana cewa ne fa auha ila abdihi ma auha. Allah ya ce Allah ya wahayi ga annabinsa abin da ya wahayin. Allah ya ce kaza sun mu kaza mu kaza kaza, ko Allah ya ce ma auha. Wannan mimun din ta rufe komai da komai, ta rufe stars kai ma auha. Su malaman suka rufe bakin su tunda ai an sa mimun din, mimun circle take, sai wannan jan circle din na rufe komai yana cikin ta ne, an za ta rufe ta. Wasu ka shigo da bakin su ma sun kame, kuma suka ɗan faɗo wasu abubuwa dai taƙaice taƙaice, inda nan ne Allah subhanahu wa ta'ala manzon Allah ya karɓo salloli da wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wannan salloli kuwa da farko da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallolin nan salloli 50 ne. Aka ba shi salloli 50 ɗin nan safa ranar dare, cewa lailan wani hagan ne da daddare da kuma rana kai za a yi ta yi salloli 50 mun ka sani, amma sai aka sauke wannan. An Allah ita so zai tafi ya wuce sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, yana zuwa sama fa ta shida ne. Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutu Annabi Musa. Da Musa ya ce a to me gudana tsakanin kai da Ubangiji? A dai taƙaice da aka annabi Adam, Annabi Musa ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma farada rabbuka ala ummatika, me Allah ya farlanta maka bisa ga al'ummanka? Ya annabi a dai taƙaice manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi a dai taƙaice abin da Allah subhanahu wataala ya farlanta wa al'umma na shine 50 salawat, salloli 50 ne lailan wani haka, safe rana, cewa rana da daddare, rana da daddare kai za a dinga wannan salloli 50 katal. Annabi Musa ya gama sallolin yana aka ci 50, sai ya ce irji ila rabbika fas'alhu at-takhfif la'anna ummataka fa inna ummataka la tadiqu ala zalika wa inni qad balawtu banu isra'il wa khabbartuhum. Cewa ya Rasulullahi, ka koma zuwa ga Ubangijinka ka nema sauƙi a sauwaƙe, domin cewa mutanen ka za su yawa, na gwada bunu Isra'ila na ga ba za su yawa, na ba su labari akan haka da yadda ya kasance abin da ya faru gaba inda manzon Allah ya ji aka rage. Nan za mu dakata. Fa subhanakallahumma